ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة، وتقبل منا يا كريم، وارزقنا التوفيق والسداد برحمتك يا أرحم الراحمين، واصرف عنا السوء والفحشاء واجعلنا من عبادك المخلصين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan shiri da yake yin bayani akan fiƙihun Malikiya tare da ishara zuwa ga wani ɓangare na dalilansu akan wasu masail. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya mana gaman katar, ya sa wannan karatu da muke zai mai amfani a gare mu duniya da lahira. In ba manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Al'izziya na babban malami Almanufi Almisri rahimahullah, wanda ya mutu shekara ta 939. A yau kuma insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato mun gama babin da yake magana akan lokutan da aka hana sallah a cikinsu. To yau kuma za mu tashi bisa ga abin da malam ya jero su, shine da mu tashi magana akan kiran sallah. Amma saboda munasaba, tunda an yi magana akan lokutan da aka hana sallah a cikinsu, to ya kamata kuma a ce an yi bayani akan guraren da aka hana sallah a cikinsu, ko kuma guraren da aka karhanta sallah a cikinsu. A malikiyance akwai waɗansu gurare waɗanda makaruhi ne mutum ya yi sallah a wurin, tare da cewa in ya yi sallah ɗin to sallan ba ta ɓaci ba, sai dai a wasu masail. Na fata mun gane wannan. Guri na farko shine sallah a coci, wato kanisa, gurin bautan abin da ya shafi a nasara, ko kuma ma gurin abin da ya shafi Yahudawa, kowace dai. Amma dai nasaran shine nasi ya zo nasin Sayyidina Umar radiyallahu an yana cewa illa la nadkhulu kana'isakum min ajli at-tamathil allati fiha suwar, cewa ba za mu shiga cocin ku ba mu yi sallah saboda akwai tamathil, akwai abin da ya shafi wato mutum mutumi na abubuwan bautanku, ko kuma na wanda kuke tsarkake su, kuna ce tsarkakakku ne. Wani lokaci daga an yi hoton wani a ce wai hoton Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko kuma a sa hotuna na fada-fada daban-daban. To wannan duk yana hana a yi sallah. Don ko a gidanka ne ka sa hoto, to bai halatta, ko in ce makaruhi ne a malikiyance ka fuskanci wannan hoton kana sallah. An fahimta ko? Amma abin da yake a wannan shine idan mutum ya yi sallah a coci, to ya sake sallan idan da sauran lokaci. An fahimta ko? Saboda abin ne sa malamai suka ce, malaman malikiya suka ce ba zai sake sallan ba har abada, saboda manzala ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, cewa an sanya mun ƙasa gaba ɗayanta ta zama masallaci da kuma gurin da kuma abin tsarki, wato ayi taimama akai. To in ba dai dalili da ya zo karara ya ce in kai sallah a coci sallan ka ta ɓaci ba, to bai dace a ɓata mutum sallah ba, matukan babu dalili wanda yake nuni akan haka. Wannan shine guri na farko. Guri na biyu shine guraren da ake ɗaura raƙuma. Guraren da ake ɗaura raƙuma, shi ma wannan makaruhi ne a yi sallah a ciki. Ba wai don saboda su raƙuma najasa ba ne, a ana cin naman su, fitsarin su ma ana iya sha, amma dai ba wai ana nufin cewa wato a sallah a gurin najasa ba wai dan najasa ba ne. Malamai suka ce saboda ita abin da shafi raƙuma suna da abin da shafi ɗan uwantaka da aljanu, sannan kuma suna da abin da shafi taurin kai da asalin turjiya, da kuma abin da ya shafi tatanaffar da abin da shafi huqud da nifar, da duk wannan abubuwa yana tare da abin da shafi raƙuma. To idan mutum yana sallah a gurin, ta yi su shagalantar da shi daga barin abin da ya shafi wato nutsuwa da khushu'i. To shi yasa aka ce kar mutum ya sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam An tambaye shi akan sallah a guraren da dabbobi wanda ba raƙuma ba, kamar awaki da tumaki suke kwanciya. Manzala ce ku yi sallah a ciki, babu ba matsala. Sannan aka sake tambayansa cewa shin za mu iya sallah a gurin da raƙuma suke kwanciya? Ce la, ba za ku yi ba. A wani hadisi yake ce la tusallu fi mabarikil ibili fa innaha min ash-shayatin, cewa kar ku yi sallah a gurin da raƙuma suke kwanciya, domin su waɗannan raƙuma ɗin wato daga shaidanu ne. An fahimta ko? To wannan shine guri na biyu. Guri na uku a gurguje shine mutum yayi sallah amma kuma a ƙofan bayan gida inda ake shiga a biya buƙata, sai mutum ya tada sallah a gurin. To wannan shi ma makaruhi ne, saboda abin da ake masa tsoro wato yayi sallah a gurin najasa, saboda kuma sallah a bace wacce ake so ka bata wato yanayi mafi kyau, ka fuskanci asalin mahalicinka mafi cikin mafi kyawun yanayi a kuma mafi kyawun wuri. An fahimta ko? To bai dace ka je kai sallah a ƙofar mene ba, a ƙofar bayan gida ba. Ko kuma mutum ya je sallah a abin da shafi saman sakwai inda ake bayan gida, bayan gidan ya sauka, sallan ta yi, to amma makaruhi ne ya haka, bai dace ya hakan nan ba. An fahimta ko? Sannan guri na huɗu shine mutum ya yi sallah a gurin da akwai tsananin sanyi ko gurin da akwai tsananin zafi. To wannan abu ne sa aka ce makaruhi ne, saboda zai hana shi tumanina, zai hana shi yin khushu'i a cikin sallah, ba zai samu nutsuwa ba, hankalinsa zai rabu gida biyu. To wannan sai aka ce shi menene, makaruhi ne shi ma. Hakan nan a guri na biyar, mutum yayi sallah a cikin makabarta. Mutum yayi sallah a cikin makabarta shi ma makaruhi ne, saboda manzo Allah cewa la tusallu ila alqubur wa la tajlisu alaiha, cewa kar ku yi sallah zuwa ga makabarta kuma zuwa ga kabari, bai zama kabarin yana gaban ka, kai kuma kana sallah kana fuskantansa. Wala tajlisu alaiha, kuma kar ku zauna akan kabari din. Duk wannan hani ya zo akan wannan. Guri na shida shine mutum yayi sallah a cikin gurin da ake wanka, shine alhammam. Alhammam, yawwa, wannan mutum shi ma ba zai sallah a gurin ba, makruhi ne. Ba gurin da ake biyan buƙata ba, gurin da ake wanka shine alhammam, makanul istihmam, saboda akan dumama ruwa sai ayi wanka, sai a kira sa alhammam. Tamam. To wannan mutum ba zai mene ba, ba zai yi sallah a gurin ba, saboda guri ne da aka shirya shi domin mene, domin asalin yin tsaraici. Kuma ga hadisi ma ya zo, wannan hadisi kuma yana cikin abin da shafi sahihi na Ibn Hibban, wanda yake cewa al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarata wal hammam, cewa ƙasa gaba ɗayanta wato masallaci ne, amma banda makabarta kuma banda mene, banda abin da shafi gurin wanka. Na bakwai da na takwas da na tara shine mutum ya yi sallah a majizara, wato kwata kenan, au mazbala ko a bola, ko kuma ya je ya samu tsakiyan hanya ko tsakiyan titi ko kuma tsakiyan hanyar anguwansu ko kuma tsakiyar lungu da mutane suke wucewa, kawai sai je ya tada sallah. To wannan shi ma makruhi ne, saboda abin da shafi majizara wato bola da kwata shine akwai najasa, wato tsoron kar mutum ya je ya yi sallah a guri mai najasa, saboda jini kamar da muka ce a baya najasa ne. To shi kuma bola daman abubuwa ne wanda suke batattu, lalatattu, masu wari. Wani lokaci da a ɗauki ma ainun najasa ɗin aje a zayar a bola, to sai kuma ka je kana sallah a gurin, to wannan makaruhi ne. Amma kuma a tsakiyar hanya shi kuma za a iya shagaltar da kai masu wucewa, wannan ya zo ya tunkuɗe ka, ya bankaɗe ka da sauransu. To wannan makaruhi ne mutum ya sallah a abin da ya shafi a tsakiyar hanya. A sannan da abun nan guri na 10 shine abin da ya shafi mutum ya yi sallah wato yana fuskantar wani dutse. Ga wani dutse nan guda, sai ya sanya wannan dutsen shi yake fuskanta. Yawwa. To wannan a dutse din, saboda kun san akwai wanda aka samu suna bautan dutse. Wannan afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalathatul ukhra, wato duwa gumaka ne wanda ake bauta musu daga duwatsu da kuma bishiyoyi. An fahimta ko? To wannan sai ya zama idan ka fuskanci dutse shi ɗayansa kuma kana sallah, to sai ya zama kayi kama da masu bautan gumaka. Ko kuma mutum ya fuskanci wato wuta tana ci falfal ɗin nan, sai ya fuskance ta kuma yana sujjada. To wannan shi ma makaruhi ne, Saboda abin da yake cikinsa na bauta, wato na kabanceceniya da wanda suke bauta ma wani Allah. An fahimta ko? A guri na 11 shine mutum yayi sallah yana asalin fuskantar garu ko kuma gini ko kuma gurin da a cikinsa akwai timsal, wato mutum mutumi. A ce ga mutum mutumi. Na taɓa zuwa abin da shafi ƙasan Delta, wato Delta State, wato mutum mutumi suna da yawa a jihar Delta. Da a wuri ɗaya za ka samu mutum mutumi ya kai wajen ɗari nawa, ka iya cewa 300 ma, saboda dagan su a tare malam, gurin da mutane suke taruwa ga an yi mutum mutumi. To irin wannan bai halatta mutum ya yi sallah yana fuskantar mene ba, yana fuskantar mutum mutumi ɗin nan ba. An fahimta ko? Ko kuma ya sallah yana fuskantar hoto, yana fuskantar hoto, hoton da aka zana. To wannan shi ma a makaruhi ne a gurin Malikiya, saboda hadithin da Aisha ta rawaito annahu kana laha thawbun fiha tasawir, cewa Aisha ta kasance a jikin tufafinta akwai wato hoto da aka asalin ko dai ya zama an saƙa shi a jikin tufafin ko kuma an zana shi a jikin tufafin, mamdudun ila sahwa, wanda an sanya shi an toshe wato window da shi. Fakana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli ilai, annabi sallallahu alaihi ya kasance yana sallah yana fuskantar gurin. Fa qala, sai ce akhirihi anni, cewa kawai da shi a gabarina. Daman duk wani abu ma da yake shagaltarwa ai makaruhi ne ka sanya shi kai sallah da shi, ko a aljihu ne ko kuma a baki ne, kamar da muka wuce a cikin makruhatis sala, ko da ke zai zo ne nan gaba, wato makruhatis sala zai zo nan gaba. Mun wuce shi a cikin Lahallari cewa ka sa abu a bakinka makaruhi ne kana sallah, ko kuma ka sa abu a hannun riganka ko aljihunka ne shagaltar da kai makaruhi ne. To hakan nan ma mutum ya fuskanci wani abun da zai shagaltar da shi, shi ma makaruhi ne. As-salatu fi baitin nasrani, shi ma makaruhi ne mutum ya sallah yana fuskantar a cikin gidan wanda ke ba nasare, ko kuma gidan musulmin ma da shi kuma ma bai damu da wato najasa ba, bai mana da kwana cikin najasa ya tashi cikin najasa, ta yi irin bokaye masu ta'amuli da aljanu, kasan aljanu suna son najasa. An fahimta ko? To wannan duk ba za ka yi sallah a wannan gurare ba. Ko kuma gidan da ake shan giya, yawwa, abin nan ba za ka yi sallah ba. Ko kuma mutumin da idan ya je bayan gida ko ya shiga ban ɗaki ya fitsari ba zai yi mene ba, ba zai yi tsarki ba, haka kawai dai samun don ya fito, to shi ma ba za ka yi mene ba, ba za ka yi sallah da tufafinsa ba. An fahimta ko? Saboda misa ba za ka amintu da najasa ba. A sa'an nan abu na 13 shine mutum ya yi sallah a asalin wato shimfiɗa ko kuma tabarma wanda yara suke zama a kai. A wato kun san yara su ba sa bambance najasa da wanda ba najasa ba, saboda komai ma kawai za su abin da shi yasa in kana son kai ibada sai ka samu abin da ba yara ne suke zama ko suke kwanciya ba. Amma tabarman da yara suke kwanciya za su iya fitsari kai baka ma sani ba. Ko in kana a wannan in sun fitsari baka sani ba ka zo kai ibada, ibadan ka tayi, to amma kayi makaruhi saboda kayi sakaci na ibada. An fahimta ko? To wannan su ne abubuwan da na so nan karanto. Watakila mun je littafi na gaba za su fito sosai, sun da zamu kun san hawa hawa muke yi har zuwa da insha Allah mu kai zuwa ga littafi na ƙarshe a wannan mazhabi mai albarka, wato mazhabin Malikiya. A yanzu kuma za mu ɗora daga inda malam ya tsaya. Sai malam yake cewa a faslun, wato rabewa. Al'adhanu sunnatun fil mawadi'i allati al'adatu an yajtami'a an-nasu biha kal jawami'i wal masajidi. Malam yake cewa al'adhan, aka ce al'adhan wato sunna ne, sunna ne. Aka ce al'adhan shine wato sanarwa. Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Cewa a yekuwa da sanarwa shine al'adhan, wa adhanun min Allah wa yasta'adhana rabbuhum. To amma al'adhan kuma a cikin shari'a shine malam ya ta'arifin sa a jumla mai zuwa, yace wa huwal i'lamu, shine sanarwa, bi dukhuli waqti salati, da shigowar lokacin sallah, al-mafruḍa, wacce take wato ta farilla, bil alfazil mashru'a, da laffuza wanda shari'a ta gindaya.
An fahimta ko? Saboda haka sunna ne a gurin Malikiya wato kiran sallah. Wa sunna ta'dhinun liqaumin talabu jama'atun fi ayi waqtin yajibu. Saboda haka duk waɗansu mutanen da za su jira wasu su zo su haɗu da su a yi ibada, a bauta wa Allah subhanahu wataala a tare, to wannan sunna ne wato su kira sallah, sawan a masallaci ne ko kuma a gurin da suke taro ne suke zama. Matukan da su jira wasu su zo, suna tsammanin in an kira sallan wasu da su zo, to shikenan sai su kira sallah. Amma inda suna ganin cewa ko sun kira sallan ma iyakacin su za su yi sallah, kuma an samu masallatai a garin sun kira sallah, to wannan ba a bukatan su kira sallah, ba a ce sai sun kira ba. Shi yasa malam ce fil mawadi al'adatu allati al'ada an yujtama an yajtami an-nasu fi biha, cewa wato a guraren da bisa ga al'ada a mutane sukan taru a yi sallah. Yawwa, in suna jin kiran sallah shikenan sai ga ana nufatan gurin. Ko mun koma ba a gurin aka kira ba, za ga wani ana yana jin wani masallaci sun kira sallah, to sai ya nufaci masallacin da ya saba yin sallah. An fahimta? Sawa'un masallaci ne ko kuma musalla ne, to duk wannan ana so mutum ya kira sallah. Ce ma ne ce kal jawami'i, kamar asalin masallaci wanda yake aljami', wanda ake sallan juma'a a ciki, wal masajid, ko kuma masallaci ne ƙarami, ko ma musalla ne wanda yake ba a gina shi ba, bi ma'ana masallaci ne kawai fili ne kafin a gina, to shi ma dai ana so a kira sallah, sunna ne. An fahimta ko? Saboda akwai falala da yawa da ya zo daga asalin wato wanda yake kiran sallah, kamar hadisin wato Abu Hurairata radiyallahu anhu, wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa law ya'lamu an-nasu ma fi nida'i was-safi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu. Cewa da a ce mutane sun san falalan da yake cikin kiran sallah da kuma sahu na farko a masallaci, ana kiran sallah ka samu sahun farko musamman bayan liman. Sannan bayan sun san haka din kuma ya zama sun malam yajidu, kuma ba za su samu wannan falalan ba, wato mutum ba zai samu ya zama mai kiran sallah ba, kuma ba zai samu ya zama yana cikin sahun farko ba, illa an yasayi mu, face sai an je an yi ƙuri'a, a ce to yanzu da a yi ƙuri'a, wanda ya ci zaɓe to zai shiga mene, zai shiga abin da ya shafi sahun farko, ko kuma zai shiga cikin masu kiran sallah. To inda a ce mutane sun san falalan, wallahi da ƙuri'a za a yi kamar da ake ƙuri'a a zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna. Saboda me sa? Saboda wato falalan da ke ciki, kaga ba karan falala ba ne. Walau ya'lamuna ma fi tahjiri lasabaqu ilai, da mutane sun san abin da ke cikin wato gaggawa, mutum ya fita da tsakiyar rana tafi masallaci, shine at-tahjir, wato kafin rana ta yi zawali ɗin nan take da tsananin zafi, lasabaqu ilai, wato da sun yi gaggawa zuwa gare shi. Wala ya'lamuna ma fil atamati was subhi la atawhuma walau habwa, da ce mutane sun san abin da ke cikin wato falalan da ke cikin sallan isha da sallan asuba, da sun je mata ko da suna da ja da ciki ne. An fahimta ko? Sannan akwai hadithi wanda har ila yau Abu Hurairah shi ya rawaito, yana cewa idan nudiya lis salati adbara ash-shaytan wa lahu duratun hatta la yasma'u at-ta'dhin, cewa idan an kira sallah shaytan yakan juya a goje, yana da wani sauti, wato har sai ya kasance abin da ya shafi baya jin kiran sallah tukunna. Kun ga kenan kiran sallah na da muhimmanci, tana na koran shaytanu, shi yasa ake so ana ambatan Allah a gida kuma ana kiran sallah, musamman gidan da wato mashakil suka yawa, wato problems da yawa suke faruwa, to wannan yawanci daga shedanu yake zuwa, to sai a samu wani mai sauti ya kira sallah. An fahimta ko? Ana so a kira sallah kamar da ake so a kira sallah a asalin hannun wato kunnen dama na yaro yayin da aka haife shi. Wannan da yawa daga cikin malamai sun yi aiki da wannan, kuma wasu daga cikin malamai sun hassana wato hadisi ne. An fahimta ko? Sannan daga cikin falalan wato kiran sallah shine inda Annabi ke cewa almu'adhdhinuna atwalun nasi a'naqan yawm al-qiyamah, cewa wato masu kiran sallah su suka fi kowa tsawon wuya, ko kuma su suka fi kowa abin da ya shafi tsawon tafiya, wato tsawon, wato saurin tafiya, saurin tafiya nan da nan sun isa, in ma akan sirati ne nan da nan sun isa. In ka ɗauki abin da ya shafi hadisin da ya zo cewa atwalun nasi i'naqan kenan, ya akwai hadisin da ya zo da wannan lafazi atwalun nasi i'naqan bi ma'ana isra'an ila alkhair, cewa su suka fi kowa gaggawan tafiya zuwa ga aikin alkhairi, tunda ai shi yake ma kira din wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, cewa wane ne yafi kyawun magana kamar in ba wanda ya yi kira zuwa ga Allah ba kuma ya yi aiki na ƙwarai kuma ya ce ni na cikin musulmi.
Aisha radiyallahu anha take cewa wannan aya ta sauka ne ga masu kiran sallah. Wannan aya ta sauka ne ga masu kiran sallah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya cewa da a ce zan iya kiran sallah tare da khalifanci, wato jagorancin al'umma, lallai da na zama mai kiran sallah da kuma jagorancin al'umma, saboda falalanta, saboda falalan wato kiran sallah din. An fahimta ku? Haka shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa an aqwa alal adhani ahabbu ilayya min an ahujja wa a'tamira wa ujahid, cewa na samu ƙarfin hali, wato na samu lokaci ina kiran sallah, to ya fi soyuwa a gare ni fiye da na je ne aikin haji ko na yi umara ko na yi jihadi. Wannan sun san falalin da ke ciki, shi yasa suke faɗan wannan. Da kuma inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala safi al-muqaddim wal mu'adhdhinu yaghfiru lahu bimaddi sautihi, yughfaru lahu bimaddi sauti, cewa mai kiran sallah ana gafarta masa zunubansa gwargwadon tsawon wato sautinsa. Wani mai kiran sallah in ya kira sallah za ga ya kilomita nawa an ji muryarsa a nesa, to wannan duk an gafarta masa zunubansa gwargwadon wannan tsawon. An gane ko? Saboda haka a kiran sallah yana da muhimmanci. So yusaddiquhu man sami'ahu min ratbin wa yabisin wa lahu mithlu ajri man salla ma'a, kuma yana da lada a irin ladan wanda ya zo ya salla tare da wannan limamin da ya ja sallah din. An fahimta ko? Saboda ai shi ya kira sallan aka zo, to kuma man da'a ila khairin falahu mithlu ajri fa'ili. Saboda kiran sallah yana da falala ƙwarai da gaske. Ba gaskiya ba ne abin da ake faɗa cewa idan mutum na kiran sallah ba zai yi kuɗi ba. Haka ya shahara a wani ɓangare daga cikin kwamitin mu cewa idan mutum na kiran sallah wai ba zai yi arziki. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba ka ba, ga masu kiran sallah ne a gurare da yawa suna da arziki daidai gwargwado. Dama ai idan mutum ya kasance wato shi himmansa duniya lahira ne, za ga bai fiye damuwa da duniya ba kuma, amma haka din ba zai hana a bashi duniya din ba. An fahimta ko? To falalan suna da yawa. Da kuma hadisin da yake cewa al-mu'adhdhinu mu'tamanun wal imamu daminun, Allahumma ighfir lil mu'adhdhinin, Allahumma ighfir lil mu'adhdhinin, cewa shi fa mai kiran sallah shine wanda yake amintacce, amintacce ne shi. Yawwa, mai kiran sallah amintacce ne, shi kuma limami shi kuma wato shi mai lamin cewa ne. Sai manzala san ce yake cewa Allahumma arshidil a'imma, ya Allah ka shiryar da ka datar da wato limamanmu, wa waghfir lil mu'adhdhinin, amma masu kiran sallah kuma ka gafarta musu. Kowanne kaga an bashi nashi. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, haka ma Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka kiran sallah yana da falala ƙwarai da gaske. Malam sai yake cewa huwa shine mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko dai ka hada ko kuma kai ɗaiɗai, saboda su malaman malikiya abin da suke faɗa shine wato wajen kiran sallah ana so a yi ta ba li'irabi. Ma'anan ba li'irabi ba to ba da a faɗi hadha marfu'un wa hadha majrurun ba, a'a, ana so a ji kawai ka sake ƙarshen kalma ba tare da ka haɗa ba. To ta wannan ne ya zama cewa su malaman malikiya in za su kira sallah to ba a haɗa Allahu akbar a lokaci guda, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka yi ƙasa da muryanka, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka maimaita su da ka ɗaga murya, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka ci gaba, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To wannan shine wato lafazin kiran sallah, yana da jumloli guda 17 a malikiyance, jumlolinsa guda 17. Me ya kawo wannan wato kiran sallah din? Shine wato hadithin Abu Mahzurata, wannan sahabin nan dai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah a lokacin wato an yi fathu Makka.
An yi fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wato a kiran sallah din bakinsa da bakinsa. Shi Abu Mahzura kuma wato sunansa shine Aus ibn Mi'yar. Aus ibn Mi'yar yana kiran sallah wa Annabi a garin Makka bayan an yi fatuhu Makka kenan. Sa'an nan akwai masu masa kiran sallah a Madina kamar Bilal wato da kuma Abdullahi bin Ummi Maktum. Wannan su biyun suna masa kiran sallah a Madina. To akwai wasu kuma da suka masa kiran sallah a halin tafiya kamar Sa'adul Quraz da kuma Ziyad ibn al-Harith as-Sudai. Wannan su masa kiran sallah ba a halin zaman gida ba, a halin tafiya. Inda mun faɗa cewa mutum na kiran na halin tafiya ana so musahabi ne kira sallah ko sunna ne kira sallah, kuma ko da shi ne inda yana halin tafiya. An fahimta ko? To shi Abu Mahzura asalin wato kiran sallansa shine suna kwaikwayon mai kiran sallah ne, kaman suna ɗaga murya sosai, kaman da izgil izgil haka. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su abin nan, ya zauna da su a gabansa. Ƙarshe dai ya bar sauran ya riƙe Abu Mahzura, wanda wato tafasilin wato wannan kisa din ya cikin Sunan Daraqutni da kuma Sunan Abi Dawud da kuma Tirmidhi, kuma hadisi ne wanda ke sahihi, asalin sa na cikin Sahih Muslim. Wato alfaz na kiran sallah din ya cikin Sahih Muslim, kuma mun san cewa Sahih Muslim yana cikin hadisai wanda suke littattafai masu inganci, balma yana cikin mataki na biyu. Idan ma sun haɗu da Bukhari to yana matakin farko ne. Walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani ولهذا قدم تصحيح ذين يوا فالبخاري فما لمسلم فما روى غيرهما. Saboda kenan abin da shafi idan aka samu hadisi muttafaqun alaihi to lalle shi ake gabatarwa, sa'annan sai Bukhari, sa'annan sai Muslim, wa hakaza. To saboda haka wannan hadisi yana cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa kiran sallah kamar yadda na ambata dazu. Da ya gama kiran sallah din sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi wato wani lalita, a ciki akwai wato wani nau'i na fidda. Sannan ya sanya hannunsa bisa ga saman, bisa ga ƙarshen gashinsa na gaban goshi, sannan sai ya tafiyar da hannun har zuwa abin da shafi fiskansa, sannan sai ya tafiyar har zuwa kirjinsa, ya tafiyar har zuwa cibiyarsa. A ƙarshe da Annabi ya ce masa barakallahu fika wa baraka alaika, cewa Allah maka albarka kuma Allah ya sanya albarka a gare ka. Sa'annan sai ya tambayi Annabi ya ce ya Rasulallah murni fi ta'adhini bi Makka, cewa kaman umarni na zama ina kiran sallah a Makka. Faƙala sai ce amartuka bihi, yawa na sanya ka ka zamo mai kiran sallah a garin Makka. An fahimta ko? Sai ya zama abin da ya shafi wannan bawan Allah shi yake kiran sallah a garin Makka har ya mutu, zuriyansa suke ci gaba da kiran sallah a garin Makka. Saboda haka Malikiya suka ɗauki wannan hadisi akan suka gabatar da shi akan hadisin wato Bilal, abin hadisin abin da shafi Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbih, wanda ya ga kiran sallah a mafarki, wanda shi kuma ya zo bisa ga abin akwai dan saɓani tsakaninsa da wannan, akwai saɓani tsakaninsa da wannan kiran sallah din, saboda shi yayi kabbara a farko so huɗu ne, wannan kuma yayi kabbara a farko so biyu, cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so huɗu. Sannan da ya zo abin da shafi shahadatain bai tarji'i ba, kawai ya faɗa ne kawai so biyu so biyu sai ya wuce. Wannan kuma akwai tarji'i, shine babbancin su da wancan kiran sallan da wannan kiran sallah din. Amma in ka cire wannan duk ɗaya suke. Shi yasa malamai suka ɗauke shi a babin abin da shafi ikhtilafu tanawwu, cewa wato saɓani ne na nau'i ba saɓani na tabad ba, ba na kishiya ba. Shi yasa suka ɗauka cewa kowanne kai yayi, an fahimta ko? Tunda kowanne kai yayi to bai dace in ka ga mutum yayi wanda bai abin nan wanda Annabi yayi kuma ka hana shi ba, ko kuma ka masa musu ba. An ka ga mutum yana musu to akwai ƙarancin ilimi, an fahimta ko? Amma abin da yake akwai shine kowanne kai yayi. Imamu Ahmad akan abin da ya tafi kenan, haka abin da shafi waninsa, cewa a ikhtilafi ne na tanawwu, kamar da ake samun saɓani na qira'at, qira'atul ashara ko qira'atul sab'a, kowanne kai ka bauta wa Allah da shi yayi, an fahimta ko? To haka asalin alfaz na ikama shi ma akwai saɓani, haka alfaz na at-tashahhud wato at-tahiyatu lillah, akwai wanda ka da ga akwai hadisi da yazo Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, akwai hadisin Umar radiyallahu anhu wanda ke koya mutane akan mimbari. Shine Malikiya suka ɗauke shi, at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, har zuwa ƙarshe. Yayin da kuma shi Abdullahi dan Abbas ya wato at-tahiyatu as-salawatu al-mubarakatu at-tayyibatu lillah, yayin da shi kuma Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka. Hakan nan alfaz ne suka dan samu dan saɓani kaɗan, amma duk ma'anansu kusan ɗaya ne. An fahimta ko? To ko da wanne kai yayi, amma abin da dai ba a so shine ka haɗa abun a lokaci guda. Irin wannan lafazan da suke da kusa da juna kamar kiran sallah, to kaka ce bari yi kiran sallah da kiran sallan Abu Mahzura, ina gama kuma sai da join na yi kiran sallah da na abin da ya shafi Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbi. Shi a mafarki ya gani, manzala sallan ya tabbatar da mafarkinsa. Shi yasa Ibn Abdul Barr yake cewa wannan sai yake nuna cewa idan mutum ya mafarki kuma annabi ya tabbatar masa da mafarkin, to yana ya zama shari'a. Amma mafarki shi ɗayansa baya zama wato shari'a. Kar yau kawai ka gama wani abu a mafarki a ka ce to shikenan ya zama shari'a, wannan ba daidai ba ne. Kamar da wasu suna ganin cewa salatul fati an ganta a mafarki suna bauta Allah da shi, wannan ba daidai ba ne. Ba a taba samun mafarki ya zama masadirut tashri' ba, wato guraren da ake ɗauko shari'a a ciki. An fahimta ko? In ba haka ba, da yanzu addini an canza shi, da wani kawai zai bacci ya tashi ya ce ai wallahi ya gani a mafarki ai sallan ma yanzu an ce an ɗauke, musamman wanda ba sa son sallah, ko ce an ɗauke ma kiran sallah, ko ma ya ce maka kawai ai ma gaba ke ɗaya an ɗauke alula. To ga saboda haka shari'a an riga da an cika ta, ba ta buƙatan canji, ba ta buƙatan gyara. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka duk abin da bai zama addini ba a lokacin annabi, to yau kuma baya zama addini. An fahimta ko? To wannan dai mun dan tsawaita saboda munasaba ne. To wannan idan mutum yayi wannan, ko da shi kafin na wuce yana da kyau in fassara wato lafuzan kiran sallah din. Wato ma'anan Allahu akbar, Allahu akbar, kana ce Allah shi yafi komai girma, yafi shago na girma, yafi gida na girma, duk wani hidima na duniya, to wannan abin da ya shafi wato Allah subhanahu wataala ya fi shi girma. Duk wani abin da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kake gani da wanda baka gani, Allahu akbar minhu, cewa Allah ya fi shi girma. An fahimta ko? Shi ne abin da kake faɗa. Shi yasa bai dace ba a kira sallah ko mutum ya ci ba da abin da yake na abin da ya shafi na ɗawainiya, a ce sai ya gama tukunne je yi sallah. An gane ko? Wajibi ne amsa wato kiran sallah mai kiran sallah, ko da makaho ne ko ana so, wajibi ne amsa wannan kiran sallah. Ma'anan ashhadu an la ilaha illallah, kana cewa ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kaɗansa. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, cewa ina shaidawa ba wani abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗansa. To sannan kuma annabi Muhammad shi ma ina shaidawa cewa manzan Allah ne, ba zan bauta wa Allah ba sai ta hanyarsa, domin ma'anan manzan Allah shine ɗan aikan Allah zuwa gare mu. To ɗan aika kuma a tunda kaga kai baka ga Allah ba, kuma baka yi magana da Allah ba, kuma zaka bauta masa, to sai turo maka da ɗan aika, sai ka bari sai abin ɗan aikan ya faɗa cewa ga abin da Allah ke so, sai ka yi masa. An fahimta ko? To duk wanda ya bi shi ya tsira. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun samu shiriya, kun samu tsira. Allah ka ba mu ikon bin sa, Allah ka sanya mu cikin wanda suke ake tada su a cikin tutansa, mu kasance ga mu gashi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a hayya ala sala, cewa hayya wannan ismu fi'il amr ne ko, cewa ku zo, ay aqbilu, yawa ay halummu, yawa halummu ila sala, cewa hayya ala sala, ku zo zuwa ga sallah. Hayya ala alfala, ku zo ku fiskanto, aqbilu ila alfala, zuwa ga rabauta. Malamai suna cewa ba wata kalmar da ta hada wato alkhairin duniya da lahira kaman kalman alfala, wato kalman alfalahu ɗin nan ta da duk wani alkhairin duniya da lahira. To kamar mai kira sana cewa ka zo zuwa mafi alkhairin duniya da lahira, wato ita ce sallah. An fahimta ko? Daga nan kuma sai a karasa da ya kira sallah. To wannan dai shine ma'anansa. An fahimta ko? Malam ce wa yazidu fi adhani subhi ba'da qawlihi hayya 'ala al-falah. Idan mutum yana kiran sallah ne kuma a sallan asuba ne, to ana so bayan ya ce hayya 'ala al-falah, wato kiran sallah na nawa? Na biyu kenan. Aka ce azani subhi aka yi shiru, to kiran sallah na biyu wanda ake daga shi sai shiga sallah. To.
To wannan shine da aka ce as-salatu khairun minan nawm, cewa sallah fa tafi bacci alkhairi. Wannan marratan shi ma da ka faɗa shi sau biyu. To ina ganin za mu tsaya nan gurin. Abin da ka faɗa zama da Allah ka ba mu ladan mu huzur Allah ka yafi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.